Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake zuwa tashar mu ta Kwarata and Crypto. A yau bidiyon da muka zo da shi, mun zo muku da labari mai daɗi na sanarwar da Bybit suka yi akan pre-market da za su yi na PAWS. So wannan labari ne wanda yake gaskiya ya ƙayatar sosai, kuma wani mataki ne na listing. Kamar yadda muka sani, sun sanar cewa 18 ga watan March ɗin nan ake sa rai za su yi listing. So yau muna 6 ga wata, kusan kwana 12 ya rage kenan. So kamar yadda kuka sani, su Bybit sun sanar a cikin shafin, a cikin application ɗinsu, kamar yadda zan nuna muku yanzu. Waɗanda ba su gani ba ma dai sai su duba su gani. It is official, ma'ana sanarwar da gaske ce. Yanzu kun ga yana cikin Bybit. So ga wajen pre-market trading. So idan ka sako daga ƙasa, ga PAWS nan. Kun ga yanzu yana reading 18 hours 19 minutes za a fara wannan pre-market. Akwai abubuwan da nake so in faɗa mutane su sani dangane da wannan pre-market wanda ya kamata su la'akari da shi. Farashin da yake fitowa a pre-market a ƙa'ida shi ne farashin da ya kamata ya reflecting a ranar listing ko ya wuce shi, saboda so ake yi ai wanda suka shiga pre-market idan an yi listing su ci riba, ba wai su faɗi ba. To yawanci project na kan Ton blockchain da kuma na Telegram, yawanci su suka ɓata wannan harka. Ya kasance za a yi pre-market a farashin da yake kuma ya fi na listing yawa. Wannan bai kamata ya kasance haka ba. To kamar yadda kuka gani dai, yanzu ba iya yanzu ne za a lissafa wannan farashi ba. Yanzu idan ya shiga kasuwa gobe, ya fara pre-market gobe, kun ga sauran kwanaki 11 ya rage kenan a yi listing. To ba za a fara duba farashi ba sai farashin da ya kusa da ranar listing, kamar daga 16 ga wata, 17 ga wata, bai fi kwana ɗaya, kwana biyu listing ba. To wannan farashin shine yawanci yake zai yi daidai da abin da zai shiga kasuwa. Kuma kamar da kuka sani, akwai takun saka tsakanin Ton blockchain da Solana, kuma PAWS sun gudu daga Ton sun kuma Solana. Wannan yasa muke tunani zai yi daraja, kamar yadda suka ayyana wasu project da suke wato suna bibiyar su, kamar irin Penguin. So za mu gani cewa total supply dai na PAWS mun sani miliyan biliyan 100 ne, biliyan 100. Amma circulation supply nashi wanda zai shiga kasuwa ya kewaya biliyan 50 ne. Biliyan nawa? 50. To idan ana so PAWS ya buga farashi mai kyau, to ya kamata ya fara da FDV na biliyan 1 akalla, biliyan 1 akalla. To bari mu lissafa. Misali yanzu idan PAWS ya fara da biliyan 1 market cap, wannan biliyan 1 market cap, so to za a ce a raba da circulation supply, ba total supply ba, wanda zai shiga kasuwa. Wanda zai shiga kasuwa, misali a ce biliyan 50 ne dama mun sani. Kun ga zai fara da 0.02 kenan. 0.02 wanda ya yi daidai da a ce dala tana 1500, naira 30. So wannan is reasonable, is reasonable. In ko ba haka ba, a ce sun sa masa rabin wannan kuɗin, sun sa market cap, wato dala miliyan 500 kenan, rabin biliyan 1 kenan. To farashin zai fara haka, wanda zai zama kamar naira 15 kenan, which is still fair. So abin da muke so shine duk wanda ya yi, abin da nake so sanar da mutane shine duk wanda ya yi mining na PAWS kuma ya zama eligible, to insha Allah zai samu alherin da zai kashe, zai yi wa iyayen shi wani abu na bajinta, kuma zai taimaki kanshi, zai taimaki yan uwan shi. Muna wannan fatan Allah wani zai taimake mu. Allah ya ba mu sa'a. Sai an jima.